Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi doguwar ganawa da manyan hafsoshin tsaron Najeriya a dangane da matsalar tsaro. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana siyan ƙuri'a a matsayin babban ƙalubalen da za ta fuskanta a babban zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin jihar Filato ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu a jihar. Wasu 'yan bindiga sun sace wata mara lafiya a wani asibiti da ke Zaria a jihar Kaduna. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 6 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Agustan shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan an wuni lafiya. Majalisar Dattawan Najeriya ta baiwa manyan hafsoshin tsaron Najeriya watanni 4 domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Hakan ya biyo bayan wata ganawa da majalisar ta yi da manyan hafsoshin tsaron a jiya Laraba. Majalisar ta nuna damuwarta akan matsalar tsaron da ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Sannan 'yan majalisar sun baiwa jami'an tsaron shawarwarin yadda za su kare birnin tarayya Abuja da sauran ƙasa baki ɗaya. Kwamituttuka daban-daban na majalisar sun gana da shugabannin tsaron domin ganin an shawo kan matsalar. A baya-bayan nan ne dai wasu daga cikin mambobin majalisar suka yi yunkurin tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan da suka ce gazawarsa ta bayyana ƙarara wajen gaza kawo shawo kan lamarin tsaro. Sai dai shugaban majalisar ya yi watsi da buƙatar hakan tare da yin watsi da ƙudurin. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta fara wani sumame na musamman a dazuka da gidajen da babu kowa a ciki da wajen babban birnin tarayya Abuja. 'Yan sandan Abuja sun ɗauki matakin hakan ne a wani salo na ƙara tabbatar da tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Mai magana da yawun 'yan sandan Abuja, Josephine Ade, ce ta tabbatar da hakan a jiya Laraba. A gidan talabijin na Channels, wato gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewar 'yan sandan sun musanta batun cewar 'yan bindiga na fakewa a cikin garin Abuja. Ta ce a halin da ake ciki an ƙara yawan jami'an tsaro a Abuja, kuma hakan ya biyo bayan umarnin sufetan 'yan sanda na ƙasa. Sannan za su samar da bayanan sirri akan sha'anin tsaro a Abuja tare da ƙaddamar da sumame a ciki da dazukan Abuja. Aikin samar da tsaron zai fara ne bayan rahotannin da aka samu cewar 'yan bindiga na shirin wato kai munanan hare-hare a babban birnin tarayya Abuja da ma wasu jihohin Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta nuna damuwarta akan yadda siyar da katin zaɓe ka iya zama babban ƙalubale a zaɓen shekarar 2023. Kwamishinan zaɓe a jihar Kano Farfesa Riskuwa Arabu Shehu ne ya bayyana haka yayin da yake jawabi ga Sarkin Yarbawa a Kano lokacin da suka kai ziyara ofishin hukumar yau Alhamis. Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, wanda ya samu wakilcin babban sakataren mulki a hukumar Malam Garba Lawan, ya ce hukumar na kallon siyar da ƙuri'a a matsayin babban ƙalubalen da za ta fuskanta a zaɓen mai gabatowa.
Katinsu. Abu na biyu kuma mun roƙe shi cewar to in kuma an karɓi katin, to ranar zaɓe a fito a jefa ƙuri'a, ba wai karɓan kati ba. Nan jihar Kano da mun yi wa mutane 5,400,000 da wani abu rijista. Yanzu a wannan da muka gama kwanan nan mun yi wa 500,600 da wani abu. Kaga in ka haɗa, in aka gama tantance komi da komi, ƙarshen ta za mu samu wajen miliyan 6. Saboda haka abin da ake fata shine mafi yawancin mutane su fito su jefa ƙuri'a. Sannan kuma in sun zo jefa ƙuri'an a zauna lafiya.
Ya ƙara da cewa akwai buƙatar sarakuna su ci gaba da wayar da kan al'umma wajen ganin wato wajen nuna musu muhimmancin katin zaɓe da kuma karɓar katin ga mutanen da suka yi rajista. Sarkin Yarbawa a Kano Injiniya Murtala Alimi ya tabbatar da cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an wayar da kan jama'a.
A tabbatar komai ya tafi lafiya. Maganan yadda za a yi kowa wanda ba su karɓa katin su su azarta su zo su karɓa katin na zaɓe. Kuma an karɓa ɗin ranar zaɓe kowa ya tabbatar cewa an zauna lafiya, kuma kowa ya fito Ya zo ya yi zaɓe yadda ya kamata.
Domin ganin sun karɓi katin zaɓen su tare da bayar da gudunmawa wajen ganin an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya tabbatar da cewar hukumar ta toshe dukkanin hanyoyin maguɗin zaɓe illa siyan ƙuri'a, wanda hakan ka iya zama babbar barazana ga zaɓen shekarar 2023. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yaɗa labarai da shirye-shirye na Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku ko bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya ko YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Kuna da damar bayyana mana ra'ayinku ko ba mu labarin abin da yake wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Filato ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu a wani yunkuri na tantance makarantun. Kwamishinar ilimi ta jihar Elizabeth Wampon ta ce tabbatar da hakan yau Alhamis a taron manema labarai da aka gudanar. Kwamishinar ta ce sama da makarantu 5,000 suna aiki ba tare da an ba su lasisi a jihar ba. Sannan kashi 90 cikin 100 na makarantu masu zaman kansu ba su da wato ba su cika ka'idar da gwamnatin jihar ta saka musu ba. Kuma akwai wasu makarantu da suke ci gaba da aiki ba tare da sun sabunta lasisinsu ba. Gwamnatin ta soke lasisin makarantun naziri, firamare da ƙaramar sakandare da babbar sakandare a jihar har sai su an tantance su. A cewar kwamishinar, wannan matakin sun ɗauka ne domin inganta harkar ilimi daga tushe a faɗin jihar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya naɗa Sanata Dino Melaye da Daniel Bwala a matsayin masu magana da yawunsa a zaɓen shekarar 2023. Mutane biyun za su yi aiki ne a yayin da kakar zaɓen shekarar 2023 ke sake gabatowa. Mai baiwa Atiku shawara akan kafafen yada labarai Paul Ibe shi ne tabbatar da hakan a yau Alhamis cikin wata sanarwa da ya watsa. Sanarwar ta ce mukamin zai fara aiki ne nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Daniel Bwala ɗan takarar wato ɗan jihar Adamawa ya koma jam'iyyar PDP ne daga jam'iyyar APC a makon da ya gabata. Shi kuwa Sanato Dino Melaye tsohon wakili ne a zauren Majalisar Dattawan Najeriya kuma ya fito ne daga jihar Kogi. Wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun sace wata mara lafiya daga gadon asibiti a Zaria ta jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun sace matar ne a wani asibiti da ke anguwar Malamai da ke karamar hukumar Zaria a Kaduna. 'Yan bindigan sun je asibitin ne da misalin ƙarfe 12 na dare ranar Laraba wayewar yau Alhamis. 'Yan bindigan sun yi niyyar sace wani Alhaji Shu'aibu Alhatu, miji ga mara lafiyar. Sai dai kasancewarsa a farke ba bacci yake ba yasa ya gudu, wanda lamarin yasa suka tafi da matarsa. Wani mazaunin garin ya sake tabbatar da cewa 'yan bindigan sun yi ta harbe-harbe kafin ɗauke mara lafiyar. Hukumomi a jihar Kaduna ba su ce komai a dangane da lamarin ba. Jihar Kaduna na fama da rikicin 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram. Ko a makon da ya wato da muke ciki sai da 'yan bindiga suka kai wa tawagar mataimakin sufetan 'yan sanda hari tare da hallaka dogarinsa. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.